Yauwa, kun ga nan wajen, daidai nan wajen gashi nan za ka ga. A nan ne za ka ga kuɗinka da aka biya ka duk wata, za ka dinga cire su. So Online Plus sun zo da tsarin da ya fi na Facebook biyan kuɗi, domin kuɗin da za su dinga biya ya fi na Facebook. A can sama gashi nan za ka ga an sa first month, za su biya, za su baka 50% a watan farko, abin da ka samu a watan farko. Sannan a wata na gaba da na gabansa gabansa da na gaba gabansa, za a ci gaba da baka 10% kamar yadda ka gani a nan sama. A nan kuma za ka ga an rubuta coming soon. To tsarin ba a riga an fara ba, mamaki sai mun shiga sabon shekara 2026, wato January kenan. Don haka idan ka san baka fara Online Plus ba, ka je ka fara wallahi. Kamar yadda ka ga Facebook ana yin posting, ana yin liking, ana yin sharing, to Online Plus shi ma abin da ya zo kenan da shi. Ba kuɗi za ka sa ba, komai za ka sa ba. Ka tafi cikin Play Store ka rubuta Online Plus. Idan ka rubuta sai ka ciccike komai da komai. Za su tambaye ka "Who invite you?" Idan sun tambaye ka "Who invite you?", wajen "Who invite you" nan ka sa B Aminci 1K. Gaba ɗayansu small letter za ka sa, small letter, ƙananun baƙi, B Aminci 1K. Sannan wajen passkey za su tambaye ka passkey, sai ka sa username. Username ana nufin kamar sunan banza, ba ainihin sunanka ba. Nickname dai haka, nickname, inkiyanka, sai shi za ka sa a wajen passkey ɗin nan. Shi za ka sa. Aka sa sunanka sai ka ɗan sa number a gaba. Sai ka sa kamar Ibrahim, ana kiranka Ibrahim, ana kiranka Ibro, sai ka sa Ibro 2 ko kuma Ibro 1. Sannan za su gwada ma ka sa thumbprint, sai ka sa thumbprint. Sannan sai ka je profile, sai ka sa ka saita sunanka, username ɗinka, sannan bio. Bio abin da ake nufi kamar za ka ce "My name is wane from Nigeria", in Nigeria ne. In Ghana ne ka sa Ghana, "I am wane from Ghana, I am wane from Nigeria." Sannan location, location kuma ana nufin wajen location za ka sa ƙasarka ne nan ma wajen location. Sunan ƙasanka za ka sa, in Nijar ne ka sa Nijar, in Kamaru ne ka sa Kamaru, in Najeriya ne Najeriya. Wajen bio kuma abin da ake so ka sa, my name is wane, I am from Nigeria in Nigeria ne. In Nijar ne, my name is wane, I am from Niger. Abin da ake so ka sa kenan. Sannan wannan wajen website, sannan yawwa, daga nan kuma abin da za ka yi na gaba, za su gwada maka website link. Abin da za ka yi shine ka duba a saman can sama za ka ga wani ɗigo-ɗigo wajen profile, sai ka shiga, sai ka cire link na shi online, sai ka sa a matsayin wannan website don ba lallai kana da shi ba, sai ka danna save, shi kenan. Sai kuma abu na gaba da za ka yi shine ka shiga cikin settings, sai ka shiga backup security, sai ka cire wasu lambobi da za su baka. Akwai wasu lambobi da za su baka, ka cire su. Amfanin hakan, ka cire su ka ɓoye su, amfanin su in ka canja waya, in baka cire wannan ba account ɗinka ba zai dawo ba, kuɗinka da ka tara a wajen za ka yi asaransu, followers da ka tara za ka yi asaransu. Amma in ka cire su wannan ka ɓoye su, shi kenan. Abin da ake so ka yi inviting ɗin mutane, ka cire link ka tura mutane, ka ce ga wani sabon hanya da ake samun kuɗi, ka gayyaci mutane. Za ma ka iya amfani da wannan bidiyon ka tura mutane. Don haka kar ka bari a baka labari, kar abin sai ya yi nisa ko an daɗe da farawa ka ce za ka zo ka fara. Mutane da yawa suna samun kuɗi a Facebook da mutane da yawa ba su sani ba, wasu suna samun kuɗi. To amma yanzu Facebook yanzu ba sa biya kuɗi sosai. Shi kuma wannan web 3.0 ne. Wannan da kake gani wallet ce da ake haɗa-haɗan kuɗaɗe a wajen. Wallet ce mai zaman kanta da ake hada-hadan kuɗin crypto. Ba a taɓa yin irin wannan abun ba. Idan ka yi liking a biya ka, in ka yi posting a biya ka, in mutum ya yi posting ka kalli bidiyon shi, kai ma za a biya ka, shi ma a biya shi. Don haka sabon tsari ne, kar ka bari a baka labari. Ka yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Sannan abin da nake so, taimakon da nake so ka mun, idan ka buɗe kawai ka yi following ɗina. Iya abin da nake so kenan. Taimakon da nake so ka mun kenan, in ka buɗe ka yi following ɗina. Ka shiga wallet za ka ga wannan abun. Nan ne inda za a dinga biyan ka kuɗinka. Nan kuma ƙasa ga inda za ka cire link ka tura mutane.
Ka inviting ɗin mutane. Nan ƙasa shine inda za ka cire link ka gayyaci mutane. Saboda haka ka daure ka yi following ɗina. Nan inda za ka danna, nan kuma inda za ka danna ne ka gayyaci mutane. Masha Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya ba mu sa'a.